Cewa yau ne gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya cika shekaru 3 cif da fara gabatar da shirye-shirye a cikin harshen Hausa zalla. Gidan ya fara yaɗa shirye-shiryensa ne dai daga ranar 14 ga watan Janairu shekara ta 2023, inda ya samu karɓar matuƙa, wato karɓuwa matuƙa daga ɓangarori da dama a faɗin duniya, ganin yadda yake gabatar da shirye-shirye da kuma labaran shi. Ga dai ci gaban wannan rahoton daga bakin wato abokin aikinmu Malam Abdu Hassan Mai Blouse.
Tun daga ranar Janairun 2023 ne gidan rediyon da ke ƙoƙarin yaɗa labarai da shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa ga masu ɗimbin masu bibiyarsa. Babban manufar gidan ita ce kare addininmu na Musulunci da kuma kyawawan al'adu na gargajiya, kamar yadda mamallakin gidan kuma shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya mai ritaya, Muhammad Babandede OFR OCM, ya bayyana mana.
Yau mun cika shekara 3 da kafawa. Muna muku godiya da bibiyanmu, ba wai kan talabijin ba, har akan kafofin social media. Muna godiya. Za mu ci gaba da ba duk abin da kuke buƙata akan labarai na gari, ilmantarwa da kuma duk abin da gidajen rediyo suke da harshen Hausa.
Domin cika manufar gidan ne mamallakinsa ya zaɓo ƙwararrun jagoran da suka yi faɗi tashi ganin komai ya tafi daidai, inda a yanzu Hajiya Aisha Sule take riƙe da matsayin shugabar tashar, sai kuma Hajiya Halima Jiro a matsayin mai taimaka mata. Albarkacin wannan rana ne muka ji ta bakin shugabar tashar.
Alhamdulillahi, ana cikin yin watsa shirye-shirye a rediyo, sai kuma aka daɗa faɗaɗawa, aka daɗa faɗaɗawa, aka tafi shafukanmu na sada zumunta, ana yi, ana tafa, ana tafa, aka zo aka buɗe talabijin. To alhamdulillahi da wannan shekaru masu albarka, muna godiya ga Ubangiji, shugaban kowa, mai kowa, mai komai, mai yadda ya so, da ya ɗaukaka wannan gida har ya kawo mu ga wannan shekaru.
Muhasa Radio da TV na da ƙwararrun ma'aikata a fannoni daban-daban, tun daga kan masu kula da na'urori da masu gabatar da shirye-shirye da masu haɗa labarai da rahotanni da masu ɗaukar hoto da tacewa da makamantansu. Kuma kowane fanni na da shugabannin da ke jagorantarsa. A kan hakan ne muka ji ta bakin wasu daga ciki.
Ta yi rahotanni da ta canza rayuwar mutane kai tsaye. Akwai daga ciki, zan baki misali, wani bawan Allah wanda ya bugo waya da kansa ya ce sanadiyar shirye-shiryen Muhasa da yake sauraro ya daina shaye-shaye. Akwai wurare ko in ce unguwanni waɗanda da suna da matsaloli kamar matsalar hanya, matsalar asibiti. Sanadiyar shirye-shiryen Muhasa an je an gyara musu waɗannan wurare.
Da mu aka fara wannan tafiya tun daga farkonta kawo yanzu, wanda tun da ba a san ma Muhasa ba, babu masu sauraron mu, amma ta kai ga wannan gaba da Muhasa ta kai ba inda ba a sauraron ta, ba inda ba a kama ta.
Muna fatan shekarun da za mu yi gaba su fi wanda muka albarka. Alhamdulillah, alhamdulillah, da fatan za a ci gaba da kasancewa da Muhasa Talabijin da Rediyo domin kawo muku shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa.
Jina nake yi tamkar yanzu daidai muke da BBC da DW da VOA duka, saboda yanda na san ana jin Muhasa ana kuma kallon Muhasa. Babu abin da za mu ce da masu kallo da masu sauraro sai fatan alkhairi.
Haka kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikatan gidan dangane da cikar Muhasa shekaru 3 da kafuwa.
Yanzu haka a gaskiya zan iya cewa Muhasa tana sahun gaba akan gidajen rediyo da suke wato musamman faɗin arewacin Najeriya, domin har a ƙasashen waje ana jin mu.
Inda muke ji ana faɗa ko an gan mu a waje ko an ga motar Muhasa, yadda mutane kowa Muhasa Muhasa. So wallahi wani lokacin sai in ga kamar shi Muhasa mata shekara 5 ko 6.
Abin da kawai zan ƙara cewa, mu ƙara himma, musamman ma ga ma'aikata, sannan kuma in gode wa mai wannan gida mai albarka, Muhammad Babandede, Allah ya ƙara lafiya da ƙarfin jiki.
Ko da bishiya ce aka ce shekarar ta 3, an san ta yi tsayuwa irin ta daka. To babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya da kuma irin baiwa da kuma irin jajircewa da kuma nasarori da aka samu.
Muna farin ciki da wannan rana, kuma addu'ar da za mu ƙara yi shine Allah ya ci gaba da ɗaukaka Muhasa Rediyo da ma'aikatan da suke aiki a cikinta.
Iyakacin nawa dai albishir ne ga masu kallon mu da bibiyar mu domin samun rahotanni da bayanai insha Allahu ta'ala cikin shekaru waɗanda suke zuwa yanzu. Za mu ƙara, akwai abubuwa da dama waɗanda muka zo da su wanda za su ƙara ba ku damar samun labaranmu sahihai da kuma a kan lokaci kuma ingantattu.
Cikin waɗannan shekaru da aka yi waɗanda ba su wuce guda 3 ba, mun kai inda muke so mu kai, duk da cewar har yanzu muna jira mu kai wani lokaci, amma kuma za mu iya cewa Muhasa Rediyo ta karɓa a wajen al'umma, mutane sun so ta domin tana ilmantar da su ta hanyoyi da dama.
Abubuwa na ƙaruwa, an ƙaru, an ƙaru, al'umma suna ta godiya, mu ma muna wa al'umma godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya ba da gudunmawa matuƙa a fannoni daban-daban na rayuwar al'umma, inda ya samar da ayyuka ga ɗimbin matasa tare da koyar da ɗalibai sanin makamar aiki. Wasu daga cikin ɗaliban da suka amfana sun tofa albarkacin bakinsu.
Kwarai an samu nasarori masu tarin yawa game da yadda ake jin mu, ake sauraron mu. Shekara 3 tamkar shekara 10.
Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo, ya ƙara mata masu sauraro da kuma ƙarin kuɗin shiga a cikinta.
Haka kuma Muhasa ta zama sanadiyyar samun sabuwar ginanniyar makaranta ga makarantar babban malami na Madabo da ta tana fama da rashin wadataccen wuri, da samar da rijiyar burtsatse ga makarantar Islamiyya a unguwar Ɗangoro da ke nan Kano. Har wala yau a unguwar Bubbugaje da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano, an samu nasarar amincewa da gina musu asibitin kula da lafiya a mataki na farko. Sannan an samu nasarar korar wani ma'aikacin hukumar hana fasa ƙwauri da ke takura wa direbobi da ke bin hanya. Kaɗan kenan daga cikin nasarorin da Muhasa Talabijin ta samu sakamakon gabatar da shirye-shirye na tsawon shekaru 3. Ƙarshen rahoton kenan daga bakin Aliyu Wali a madadin Hassan Abdu Mai Blouse.